Dangane da magana akan sulhu da 'yan bindiga, na dawo a bidiyo, na dawo kai a magana karo da biyu, kamar yadda mun yi magana a baya da sauran abubuwan duk da muka faɗa da sauransu. Yanzu ma na dawo a karo da biyu. A saƙon da nake ɗauke da shi a yanzu, saƙo ne kamar haka. Kai tsaye saƙon zai tafi ne ga gwamnatin tarayya, ba ta jiha. Na farko, idan muka kalli ɓangaren da suke ganin sulhu ya kamata yi. Wannan maganar sulhun, ko shakka babu ni shaida ne akan ana yin maganar ne da yawun gwamnatin tarayya. Akwai waɗanda suke suna da manya-manyan mukamai a gwamnatin tarayya, su ne wakilan wannan sulhu, su ne wakilan gwamnati kai a cikin maganar sulhu. To abin da yasa, wato na ga an shafe kwanaki, dama ina jira in ga kwanakin da suka shuɗe, in ga gwamnati ta fito ta yi magana akan maganar sulhu. Shin ita gwamnatin tarayya da hannunta ne ko ƙarya ake mata babu hannunta? To amma ta yi shiru, ta bar mutane cikin duhu waɗanda ba su san da hannunta ba ko babu. Amma mun riga mun san da hannunta domin akwai wakilanta. To amma ita ya kamata ta fito ta bayyana magana ta gaskiya idan har abin da ake yi ba rufa rufa ba munafunci, domin babu yadda za a yi ku tura wasu mutane ku ce su je gurin su Bello Turji a yi sulhu da su da yawunku da saninku, a je rikici ya tashi, ku ƙyale mutanen nan suna faɗa tsakaninsu, suna faɗa tsakanin malaman wancan ɓangaren da 'yan wancan ɓangaren. In kun yaka ku gwamnati kun ci amana. Kamar yadda al'ummar wannan ƙasar suke zargin ku, musamman na arewacin Najeriya, da kuma cin amanar su ta fuskar kun kasa kawo ƙarshen 'yan bindiga ɗin ta fuskar yaƙi. To kuma sai ka cin amana na biyu, wanda an zo ana maganar sulhu da yawun. Yanzu ba ina magana akan shin sulhu ya kamata a yi ko ba sulhu ba, wannan nake magana ba. Ina magana akan gwamnati ya aka yi da yawunku aka tafi sulhu, amma an zo rikici ya balle, ana exchanging na magana tsakankanin waɗanda suka ce sulhu ya yi da wanda kai suka yadda da yin sulhu da waɗanda ba su yadda ba, amma kun ja baki kun yi shiru. Wanda ja bakin ku ku yi shirun nan akwai alamar tambaya. Abin da ya sa na faɗi haka shine, lokacin Niger Delta da ake so a musu, a ɗaga musu kafa, a yafe musu, gwamnatin tarayya kai tsaye da yake da hannunta a wancan sulhu ta fito ta bayyana, ta ko fitowa ta yi karar ta nuna cewa da hannunta cikin sulhu da 'yan Niger Delta, ta musu ta yi sulhu da su, aka dinga ɗaukan kuɗi ana basu a wancan lokacin. Ƙarar aka fito aka yi. A kwanakin nan cikin mulkin Buhari wanda Tinubu ya gada, an yi sulhu da 'yan Boko Haram tubabbu waɗanda suka ajiye makamansu, kuma gwamnati ta fito ƙararra kirikiri ta nuna cewa ta yarda da abin da Boko Haram suka yi na cewa sun ajiye makamai sun tuba, ma'ana sulhun da aka yi da Boko Haram ɗin da suka ɓangaro suka taho. Gwamnati ta fito ƙarara, duka surutai da kiraye-kirayen da mutane suka dinga yi cewa bai ma kamata a karɓe su ba a matsayin an yafe musu, amma gwamnati ta ce ta gani, ta fito ta nuna kanta. To amma rana tambayar da nake, ya aka yi aka haihu a ragaya a sulhun da ake yi da su Bello Turji, gwamnati har yanzu bata fito ta ce ba? Rashin fitowa ku yi magana shi ke nuna cewa akwai wata ƙasa, ko dai da waɗanda suka zo da sunan gwamnatin tarayya, ko dai ba ita ta turo su ba, su suka turo kansu saboda suna da makamai a gwamnati din. Saboda haka wataƙila aka musu kara, aka bar su suke magana da yawunta, ko kuma ita ta turo su amma ba da gaske take ba. Wallahi wannan shine amsa. Amma in da gaske ne, gwamnati waye bata fi ƙarfi ba kuma wa take jin tsoro? Mutanen da suka ce su ba su yarda da sulhu ba, suke cin mutuncin, ko in ce suke a wannan musayar magana da waɗanda suka ce su sun yarda da sulhu. Shin ku gwamnati, a cikin waɗanda suka yarda da sulhu da waɗanda ba su yarda ba, waye ba ku ƙarfi ba? Wane ne in kuna son yin maganinsa ko in kuna son kama shi a yau ba zai kamu ba? Wane ne in kuna son ku ce kar ku ƙara ji yayi wata magana akan wannan maganar, waye ne ba zai rufe baki ba ko da baya so? Amma sai abun sai nake ganin sa ya biyo wata hanya daban, ya ɗau wani sabon salo. Kun ƙyale malamai suna cin mutuncin junansu da waɗanda suke ganin ba a kyauta ba da aka ce sulhu za a yi. Kuma ko shakka babu, dole ne dukkanin wanda wataƙila ba ya da ra'ayin sulhun shi ya kamata, dole ya dinga ganin cewa gwamnati ta gama cin amanar mutane ta yadda za a ce yau an waye gari su Bello Turji da za su gagare ta ta kasa kamo su. Wanda tun da gwamnati ta sha cewa ta ci ƙarfin faɗa da Bello Turji, yanzu ma cikin rijiya yake kwana. Haka Janar Christopher Musa ya faɗa mana, haka ya faɗa 'yan Najeriya.
Ya ce Bello a rijiya yake kwana, ɓuya yake, an neme shi an rasa, yanzu ma shingen kiris. Har ya dinga fitar da sanarwar cewa a jira saura kiris. Ashe saura kiris din na wani ɗan takarar gwamnan Kano ne da aka ce saura kiris ba, ashe ba zai zama ba. Saura kiris ya zama gwamna, ashe ba zai zama gwamnan ba. Ashe su ma saura kiris akan wata rijiya, ashe ba kama shi za a yi. To saboda haka tunda an yi haka, yanzu kun gano ba maganar kamu ba ne. In har babu wata a ƙasa, in ba garma cikin naɗi, ya kamata tunda ku ne kuka tura waɗanda suka je da har yawunku aka je, domin wallahi in ba da yawunku aka je, wallahi da tuni kun kama su. To tunda da yawunku aka je, ku fito mana ku bayyana, eh, kuna nan kan bakan ku sulhun nan shine yanzu gwamnati za ta yi, ko kuma a'a ba sulhu za ku yi, ko kuma a'a ku ce gwamnati a yanzu ta raba kafa. Idan yan bindiga suka ajiye makamai, ɓangaren da suka ajiye, malamai su je su yi sulhu da su, su yi musu wa'azi, su kawo makamansu a ba gwamnati. Waɗanda ba su ajiye makamai ba, gwamnati tana nan tana ci gaba da fafata, za a yaƙe su. Idan raba kafa kuka yi, ku fito ku ce kuna ɓangaren za ku yaƙe su. Kun ga waɗanda suke ganin cewa yanzu munafunci ake so a yi, ba yaƙin za a yi ba, wato sai ku tabbatar musu da cewa kuna nan fafatawar ita ma tana nan za a yi ta. Waɗanda suke ganin sulhun ya kamata a yi, su ma ku ƙarfafa musu gwiwa da cewa da hannunku a ciki kuma kuna maraba da duk abin da ake yi ɗin nan. Amma kun ja baki kun shiru. Da wannan nake ɗan yin ƴar ƙaramar nasiha, duk da ba dole ba ne wataƙila ɓangarorin guda biyu duka su ɗauki nasiha da zan musu, saboda wataƙila su ga kamar ban isa ba, kuma na isa na yi, domin ni ma ɗan Najeriya ne, kuma in na faɗi maganar da bata yi wani daɗi cikin su ba, yana iya cewa ban kyauta min ba. To na isa kenan in yi nasiha in ta gaskiya ce a karɓa. Saboda haka ni nasiha da nake gani zan yi duka ɓangarorin biyu, 'yan siyasa sun raina ku, sun raina wa malamai wayo. Malaman mu ne ku, mun yadda, wallahi sun raina muku wayo, sun bar ku kuna cin mutuncin juna, su kuma suna gefe, an ki a ji motsin su a ciki, sun koma gefe sun ƙyale ku. Yana da kyau duk wani malami a Najeriya ya sani, wallahi tallahi dan siyasa duk sanda kaga yana neman malami, yana neman ka ne don wata buƙatar da ta dagwalgwale masa, ya rasa ta yadda zai bullo mata, yana ganin cewa sai an haɗa da kai an yi wa mutane wa'azi don imaninsu ya dawo cewa abin nan da ake so a yi musu ba wuru-wuru ba ne. Amma in ta wuce haka, ɗan siyasa baya buƙatar malami kusa da shi ko nesa ma da shi baya buƙata, so yake ma ya daina ganin sa kwata-kwata, sam baya buƙatar ganin sa, domin malami matsala ne a wurin su. In ba matsala suke ciki ba, zai wahala kaga sun nemi wani malami, ba sa neman shi. Idan suna lami lafiya, suna fifita siyasar su, suna yin harkar ne tare da 'yan siyasa 'yan uwansu, yaran su, karan kan farautar su. Amma yana da kyau ku malamai ku sani, daga lokacin da ga 'yan siyasa da masu mulkin Najeriya suna neman ku, suna ce ku zo, wallahi sun shawo, sun shiga iya wuya, sun rasa yadda za su fidda kansu, sai su kira ku. Ku sun ɗauke ku kurin waɗansu irin mutane waɗanda ba ku ma san ciwon kanku ba. Shi yasa dole mu mu fito a matsayin mu na ɗaliban ku, a matsayin mu na ƙasa da ku, abin da ba ku hango ba mu za mu hango mu gaya muku. Idan saƙon kun zauna kun fahimce shi da kunnen basira, sai ya muku amfani. Amma in kuka ji cewa ba mu isa ba, ba mu isa mu gaya muku ba, wannan shi yake nuna cewa ku ɗin ƙarya ne, ba koyi kuke da annabi ba, kuma ƴan girman kai ne ku, kuma ba ku neman gaskiya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa: wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah, ko walau kunta faddan galidan qalbi lam faddu, ko faddan galidan qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya ce masa ya shawara da sahabbai. Amma ku sai mu gaya muku magana, sai ku ringa ganin cewa wataƙila ilimin mu bai kai naku ba, ɗaukakan mu bata kai taku ba, zaman mu da manyan mutane, gwamnoni da ƴan majalisu bai kai naku ba, saboda haka mu ba mu gane dawar garin ba. Kuma wallahi wani lokacin muna hango dawar garin a lokacin da ku kuma kuke hango cikin garin, mu muna hango can din dajin da ake son a tura ku. Saboda haka wallahi da wannan ni nake muku nasiha ɗan ƙwarya ƙwarya. Wannan kilashin din da kuke na rigima, waɗancan su zagi waɗancan, waɗancan su mai waɗancan, wallahi abin kunya kuke. Na ƙarshe kuma ƙarshe, wallahi 'yan siyasa za su yi using opportunity, za su yi amfani da wannan damar sun gwada kanku, kuma sannan daga baya kuma su za su ƙara amfani da ku, kuma su ƙara cin zaɓe, su da ɗiban kuɗi, ku da zagin junanku. Wallahi in kun ji wannan nasihar, wallahi kun tsira. In ba ku ji ba, ku je ku ta rikici kan maganar Bello Turji. Gwamnati ba ta yaƙe shi ba, kuma da gangan ne. An zo za a yi sulhu, sun ƙi su fito ƙarara a ga fuskarsu a gurin sulhun, kuma da gangan ne. Sun bakku da faɗa da junanku, faɗan da gangan ne. A ƙarshe za su yi amfani da wannan rikicin naku kuma su ƙara cin zaɓe, su ci gaba da zaluntar talakawa. Da fatan za ku fahimce ni da kunnen basira.
Allah ya sa mu dace.